Makamancin haka. Kai tafi da lokacinka a me a duban wa'annan littattafai ɗin, to da ikon Allah sai ki ga kin ma manta da ma abin da ya faru a baya.
Haka ne.
Saboda me? Duk lokacin da zaki shagaltar da kanki, duk lokacin da zaki, me zan ce da Hausa, saka ya zan ce shagaltar da kai, ki tafi da lokacin ki.
Tafi da lokacin ki yadda ya kamata.
A me a abin da ya amfane ka duniya da lahira. To da ikon Allah kaso mafi yawa zaki me kina da lokaci, akwai Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya bamu wannan Qur'ani din. Ki karanta, ki ɗauki suratul Fatiha, ki karanta ta, ki tadabburinta, ki fahimci me suran take koyarwa. Duk ikon Allah sai ki ji ma me kin ma tafi da nisa daga inda wannan tunanin yake.
Tabbas haka ne.
Haka nan a'a, bayan kin yi karatun Qur'anin ki, ga yaranki. In kana da yara ka saka su a gaba, kana dan nishaɗi da su, kana dan taɗi, wannan yana ce maka kaza, wai su suna tambayoyi. Kin san wani yaro ma in yi maka wani tambaya sai ka ji mai
Ba ka san lokacin da za ka yi dariya ba.
Kuke manta da shi akan boko. To haka ma ba wai iyakacin mata zalla ba, hatta su maza din, duk lokacin da wani damuwa zai dame ka, ko kuma duk lokacin da wani zazzafan kishi za ta taso, in ka yi amfani da lokacin ka tafiyar da lokacin ka a abin da zai amfane ka duniya da lahira, to kaso insha Allah kaso 90 ko kaso 80 daga cikin wannan damuwoyin kan za su tafi lokacin. Saboda me? Ai lokaci da ka gantan nan wata aba ce mai tsada. Duk lokacin da zaka tafi da ita a aikin banza, yanzu kamar misali, ai ga mu yanzu kusan mun kai ƙarfe 10 ko 11 na safe hakan nan. To lokacin da muka da suka tafi a baya, 6, 7, 8, 9, shin za mu iya dawo da su?
Ina.
Ai shi yasa malamai suke cewa alwaqtu kasayf. Ai ita lokacin nan kamar me, kamar takwabi ce. In dai kai amfani da ita a abu na gari, to alhamdulillah.
Da ya dace, eh.
Amma matakar baka yi amfani da ita abin da ya dace ba, to ita me ita ta more ka. Da haka Duk lokacin mu yi amfani da lokacin mu, mu yi amfani da lokacin mu, shagaltar da kawunan mu akan abin da zai amfani da mu duniya da mene da lahira.
Ba kai ka more ta ba.
To insha Allah subhanahu wataala kaso da yawa daga cikin me wannan zazzafan kishi din zai wuce. Sannan haka wani abu shawari guda ɗaya shi ma, mutum ya kasance mai karɓan gaskiya. Duk lokacin da aka zo maka da wani magana akan abin da ya shafi gaskiya, duk lokacin da aka ce wani kazan nan da ka yi, ka bar kazan nan, matuƙar abin bai kauce wa shari'a ba, in ka karɓa ka yi aiki da shi, da ikon Allah sai ka ga amfanin ta. Ka yarda cewa in ka yi laifi ka anshi laifinka, in ba ka yi laifi ba duka ka yi haƙuri, ka karɓi wannan gaskiya ɗin da ake gwada maka.
Tabbas haka yake.
Duk wanda zai gaya maka gaskiya a rayuwanka, wallahi masoyinka ne.
Tabbas.
Sannan mun yi magana akan cewa ita zargi tana ɗaya daga cikin mai illoli na mai da ake fama da shi a cikin kishi. To ka cire zuciyarka, ka kaɗa zuciyarka, ka zauna da kowa lafiya, ya zama babu kowa a cikin zuciyanka, to wallahi ka huta. Duk lokacin da ba za ka zargi kowa ba, to da ikon Allah duk wani abin da zai tunkaro ka, wallahi sai Allah ya taya ka akai. Babu ruwanka da abin da ya shafi zargi. To insha Allah subhanahu wataala za a ci nasara akan shi zazzafan kishi. Sannan abu na gaba, mafi akasarin mata za ki samu suna da yawan koke-koke, suna da yawan ƙananun maganganu, suna da yawan ƙananun maganganu. To duk lokacin da aka ce miki an samu yawan ƙananun maganganu, ta yi min kaza, ai baka nan mata min kaza, an siya mata kaza ni ba a siya min ba, ka yi kaza ni ba ka yi min, ai ya sani.
Ya sani.
Ya sani. To in dai za ka sassauta wannan yawan koke-koken, duk lokacin da za a yi iya abu, kai iya ƙoƙarin ka gani. Dama in za a kawo yarinya gidan miji ana ce mata ka ji ka ƙi ji, ko ka gani ka ƙi gani, Ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani.
ka ƙi gani.
To duk lokacin da za a ga abu, za ka ga abu, ka ji kaman baka ji abun ba, ka gani kaman ba, ai duk a duniyan nan abin da aka ce maka yana da farko, Sanya masa aya, wallahi akwai ƙarshen sa.
To na da ƙarshe.
Babu abin da zai zo ya tabbata face ikon Allah.
Tabbas haka yake.
Shine kawai wanda baya karewa, farkon sa bai da farko, sannan ƙarshen sa bai da ƙarshe. Amma duk abin da kaga ya faru a duniyan nan, da Allah yanzu ya tambaye ka yanzu, a gidanku ba a yi haka bane? Ta iya yiwa an yi mafi da haka ma, amma yanzu ina iyayen suke? Wasu sun mutu, wasu sun rabu, wata an rabu, an mata an batta, mijin ya tafi, ko kuma ita ta tafi ta bar shi, ko kuma matan sun watse sun bar mijin, ko mijin ya tafi ya bar matan, su ma sun watse gidajen ƴaƴayensu, ina suke? Ai duk abin da aka ce yana da farko, saka masa mene, yana da ƙarshe.
To fa na da ƙarshe. Haka yake.
Wannan kenan. Sannan sai koya wa kai sassauci.
Duk wani abin da zai taso maka, ko duk wani abin da zai taso miki yake yar uwa, kai iya ƙoƙari gurin koya ma kanka mai sassauci, sassauci, saboda mu ma Allah subhanahu wataala yana sassauta mana abubuwa da yawa na ɓangaren rayuwa, duka rayuwar mu akwai sassauci. To da haka kai ma ka yi ƙoƙari ka sassauta wa zuciyanka, ka sassauta wa kanka, ko dun kuɓuta daga faɗawa daga cikin sharrin shaiɗan, ko dun kuɓuta daga faɗawa daga cikin mai kaucewa zuwa ga abin da bai dace ba da aikata abin da bai dace. Duk lokacin da za mu sa wa zuciyar mu sassauci, mu tuna da cewa Allah subhanahu wataala shi yayi umarni da ayi wannan abu. In ma amarya ne za a kama maka, ka tuna cewa Allah ne ya umarni da wannan abu. In ma wani abu ne ka samu na nakasa ko kuma wani ne kaga ya ci gaba, ka tuna da cewa Allah ne ya bashi. Duka na Allah ne. In Allah bai kawo wannan lokacin ba, ba wanda ya isa ya kawo wannan lokacin. Idan lokacin ya zo ko, to ka tabbatar da cewa Allah ne ya kawo wannan lokacin. Domin ni da ke ba mu isa mu jawo ba, shi ma da yake cewa zai bai isa ya jawo wannan lokacin ba, face lokacin da Allah subhanahu wataala ya ga dama. Saboda haka mu sanya wa zuciyarmu sassauci, mu sanya wa zuciyarmu salama, mu sanya wa hankulanmu nutsuwa, da ikon Allah komai da komai da komai zai zo ya wuce. To da ikon Allah, ƴan wa'annan guntayen shawarwari, to insha Allah in mutum ya ɗauka ko da guda ɗaya ne daga ciki, ko in mace ta ɗauka ko namiji ya ɗauka ko da guda ɗaya ne daga ciki ya amfani da shi, bi iznillahi subhanahu wataala zai ga sakamakonsa, zai ga sakayyansa, zai ji kaso mafi yawa, mafi yawa daga cikin zazzafan wannan kishi da yake fama da shi, insha Allah subhanahu wataala zai ragu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amin summa amin.